Malamai sun yi bayani, 'yan uwa sun yi bayani, da ina fata wannan saƙo zai warware matsaloli da yawa. Abin da zan ce kawai a taƙaice shine, musamman malamai da ke karantar da al'umma su ji tsoron Allah, su daina ganin taron ɗalibai suna musu kabbara, suna faɗin abubuwan da ke ƙara rarraba musulmai, ke kawo ma musulmai ruɗani. Wannan ƙoƙarin da ake ƙoƙarin yi shine ya za a ga dukkan malamai, kowane irin watan aƙida kake practicing, ya za a ga an haɗa an dunƙule guri ɗaya domin a ciro wannan al'ummar daga cikin masifar da ta faɗa. Misali, yanzu a ƙasar nan abin da ke damun mu ya ma wuce tunanin mai tunani. Maganan tsaro, maganan talauci da zaka ga magidanci ma kanshi da ke iya watan ɗaukan ɗawainiyan iyalin shi yanzu baya iya. Akwai abubuwa da dama na gurɓacewan tarbiyyar mutane. Kuma sai lokacin da malaman nan suka ji tsoron Allah, suka dawo suka ajiye bambancinsu a gefe, suka haɗe, to ranan da aka haɗe ranan za ka gane cewa lallai matsalolin da muke ciki saboda rabuwan malamai ne da irin wa'innan abubuwa da suke faruwa. Wannan malami ya magana, malami ɗan uwanka ka fito mumbari ka tara mutane maimakon ka karantar da su addini. Domin in ka shiga cikin al'umma yanzu ka je da yawa kana ma al'umma tambayoyi a game da abin da ya shafi sallah kaɗai da tsarki, za ka gane akwai ƙalubale, akwai matsala. Gashi nan muna kallon da ake shiga daji, wasu da yawa ana tusa musu aƙidanci na ba na musulunci ba, ana karantar da su wasu abubuwa daban-daban, ka ga mutum bai ma san addinin shi ba. Ina ga maimakon malami ya ɓata awa ɗaya yana ma wani malami ɗan uwan shi raddi, ya kamata ya karantar da waɗanda suke sauraron shi, amana ne ya sauke waɗanda suke sauraron shi, ya karantar da su yanda za su gyara ibadarsu, tsarki, sallah, azumi da mu'amalansu na zamantakewa. Sannan kuma ya zamanto malaman nan sun dunƙule ma. Sheikh Ahmad, Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi da ya dawo ya faɗi wani magana da malaman nan sun gane, da ina gani za mu samu natsuwa kuma za mu samu kwanciyar hankali kuma za mu yi ƙarfin da muke buƙata a ƙasar nan. Da ya yi maganan cewa malamai su zo su haɗa kai, mulkin nan sa anshe shi. Idan malami ya shiga siyasa za a samu abin da ake buƙata, ba za a cuci al'umma ba. Domin yanzu muna kallon abubuwan da ke faruwa, wanda bai sani ba ya kamata ya gane cewa akwai intellectual warfare, watan yaƙi ne ake yi ba da makami ba, amma yaƙi ne ake yi da wasu daga cikinku da ba su fahimci al'amura ba. Idan aka ga wani daga cikinku ya kawo wani abu da zai kawo muku maslaha da za ku fita ga cikin bala'in da kuke ciki, sai a zagaya, akwai irin wa'innan, sai a zagaya ta wajensu, sai a turo wata wutan da za su shigo ma da al'umma ruɗani, sai hankalin al'umma ya karkace daga kan hanyar da ake so a ɗora su, wanda zai kawo musu mafita, wanda za su samu rayuwa a duniya mai kyau, su gyara ibadansu da sauransu. An riga an yi nisa a duniya, muna kallon ƙasashe da wasu ɓangarori sun yi nisa, amma mu muna cikin halin ga ha'ula'i. Saboda haka mu kiyaye, mu ringa kula da irin wa'innan malaman domin su daina ɓatar da mu, su daina kawo mana hayaniya da rikici da ke kawo mana ci baya. Ubangiji Allah muke roƙo ya kawo mana mafita, ya haɗa kan musulmai gabaki ɗaya, ya ƙara mana tsoron shi a cikin zukatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.